Mugun Nufi, littafi na 8. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alƙiyama. Littafin Mugun Nufi, littafi na 8. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ɗaga masa kai ta yi kafin ta ce, "Ka yi haƙuri, komai ya wuce. Ina sauri, ki je a kai ki aji ko?" Yana faɗar hakan ya fita, ita ma ta bi bayansa, amma kafin ma ta fita har sun yi nisa. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da kace na ce ba. Suna shiga mota Ahmad ya ce, "Alhamdulillah, sai Abuja." Umar ya ce, "In ji uban wa? Wallahi baka isa ba, mu je mu samu abincin mu ci, in ya so ma tafi. Ka san adadin yunwar da nake ji kuwa?" Ahmad ya ɓata fuska ya ce, "Amma dai ka san la'asar ta yi ko?" Umar ya ce, "Ai ko isha'i ce ta yi, wallahi sai na cika cikina. Kowa ma irin ka ne aka faɗi ma?" Bai ce komai bai ja mota suka nufi gidan abinci mafi kusa, suka ci abinci, suka yi sallar la'asar, suka ɗauki hanyar garin Abuja. Ana kiran sallar isha'i suka shiga cikin garin Abuja. Ya ijiye Umar a gidansa ya wuce zuwa gida. A lokacin har an idar da sallar isha'i. Fes yake jin zuciyarsa tun da suka tau, ji yake kamar ma ya gama matsalar Husna a rayuwarsa. Hon yake dannawa aka buɗe masa gate ɗin gidan, yayi inda ya ajiye motarsa a koda yaushe inda yake ajiye motarsa. Ya haske wajen da fitilar mota. Jamil da Mima ya gani a zaune a kujera mai guda ɗaya suna kallon junansu, da alama ma hira suke mai daɗi, don fuskar kowannensu cike take da murmushi. Tsaki ya ja ya kashe fitilar motar, a zuciyarsa yana ayyana bai san ma me yasa Mima ma bata da kamun kai ba. Tana zaune gaban saurayi ko mayafi ma babu a jikinta. A gajiye ya fita daga motar yana taka kafarsa da ƙyar, ya zo kusa da su Jamil ɗin, ya kalle shi ya ce, "Barka da dare AA." Murya a cike ce, "Barkanka." Daga haka ya ja bakinsa ya yi shiru ya wuce su zai shiga part ɗinsa. "Ya dokta?" Taslim ta faɗa tana nufo shi da sauri. Cak ya tsaya yana kallonta da murmushi kan fuskarsa, har ma ta ƙaraso ya ce, "Ya aka yi fab?" Kwaɓe fuska ta yi ta ce, "Ba kai ne ba ka ka dawo da wuri? Ina ta jiran ka zan nuna maka wani abu. Sorry, na yi keeping pap sister na waiting." Yana faɗa kamar ma tausayi, alamar ma yana ba ta haƙuri. "Ai na riga da na haƙura, na daina fushi. In ka huta zan zo na nuna maka, kaji?" Ta faɗa tana juyawa ta koma ciki, shi kuma ma ya murmushi ya buɗe ƙofa ya shiga ba tare da ya kuma kallon su ba. Tsakin da Mima ta ja ya saka Jamil ɗauke ido daga kan Ahmad, ya kalle ta ya ce, "Lafiya dai?" Ya tsini fuska ta ce, "Kawai ya dakta ne yake bani haushi wallahi. San ma bai taɓa abu ya burge ni ba, ko da yaushe haushinsa yake haushi yake ƙara ɗora min." Murmushi Jamil ya ce, "Ni na rasa abin da yake haɗa ku da AA, kamar ma kuna ganin hanjin juna, kuma kowa ya san AA ba shi da problems akan komai, yana da kirki fiye ma da tunaninki." Ɗaure fuska ta ce, "Oh, yana da kirki, ni bana da kirki kenan ko? Ni na isa na ce haka? Kama ce ɗin." Ganin yadda ta ɗaure fuska ya saka shi ya sake murmushi ce, "Na ga ma alama ba kya son a yabi AA a gabanki ko? To na daina." Ta murguɗa baki ta ce, "Eh, bana so." Bai kuma yi mata maganar ba, suka ci gaba da hirarsu. Suna nan zaune ya fita ya canza kaya zuwa ƙananan marasa nauyi, farare ne ƙaƙar da su, hannunsa riƙe da waya yana dannawa. Wuce su ya kamar ma bai san ma suna a wajen ba, ya shiga cikin gida. A zaune ya tarar da Hajiya Dada ita kaɗai tana kallon horror film, har ma ya wuce ta ta bayanta bata sani ba. Hakan ya saka shi ya dawo ya zauna kusa da ita, ya kalle ta suka da idanuwa, ya kalli TV kafin ya ce, "Wai ba kya jin tsoro kike kallon horror film?" Tsaki ta ta ɗauki goronta da yake gefe ta ɓalla ta tauna, ya ba da wani sautin ƙururus kus. Sannan ta ce, "In kai ka san tsoro zai baka, ai ban gayyace ka ka zauna ka kalla ba, sai ka tashi ka tafi." Murmushi ya yi jin abin da ta ce, haka kawai yake jin yana so ya tsokane ta. Hakan ya saka shi ya ce, "Kar fa ki zo kina yi mana ihu a gida." Hararsa ta ce, "An faɗa maka kowa irin ka ne matsorata? Kai in ma banda ma yanzu ma kura ta yi lafiya, abin da muka yi lokacin da muna ‘yan mata ko kun yi shi ne a yanzu? In kuka yi shi a yanzu ma wallahi sai dai mutum ya zare." Ware idanuwa ya harɗe hannuwa a kirje ce, "Ba ni labari kaɗan." Haƙora ta washi ta gyara zama ta ce, "Kaga akwai wani lokaci da muka je wasa gidan su ƙawayena. Ka san mu lokacin da muke gida gida ƙawaye muke zuwa wasa, ba irin yanzu ba da za a ce ka je kwaɗayi ne. To akwai bishiyar kuka a gidan, gashi ma da tsakiyar rana muka je wasan. Uwar wacce muka je wasan gidansu ta yi mana kashedi akan kar mu je inda bishiyar nan take. Ai tana shiga ɗaki muka yi wajen bishiyar nan.
Ka san me muka gani? Ya girgiza kai alaman a'a. Ta ce, wata mata muka gani a zaune akan bishiyar nan tana cin abinci, ba mu ganta ba, sai ji muka yi matan nan ta ce ku zo mu ci abinci. Ƙawayena suka gudu amma ni na ƙi guduwa, ta sauko daga kan bishiya muka zauna tare muka ci to abinmu. Ni ce ma har da ma shiɗe kwano. Tun daga ranar aljana Basira ta zama ƙawata, har gidanmu take zuwa mu yi bacci tare mu tashi tare, ban taɓa jin tsoro ba, sai wani horror film shine zai bani tsoro. Yar dariya Ahmad ya jin hikayar da Dada ta yi masa ya ce, ashe ke ƙawar aljana ce. To yanzu kuna tare ko kun rabu? Da na auri kakanku ne ya kore ta, amma da ita aka kai ni gidan kakanku. Kuma ma ita ta gayyato ‘yan uwanta suka haɗu muka yi ta hira, in ka ji sai ka ɗauka mutane ne. Lallai ba ki jin tsoro, ba ki ji tsoron horror film ba ko? Kuma ba kya jin tsoron shi ko? Ya faɗa yana ɓoye murmushinsa. Ana haka aka hasko wani waje a cikin fim ɗin inda aka ɗauke wutan ɗakin da wacce ma take zaune ya yi duhu, kawai ta ga horror a bayanta. Ta yi wata iriyar ƙara wacce ya saka Dada firgita. Duk su ma wutar solar gidan ta ɗauke. Falon ya yi mugun duhu. Jikin Hajiya Dada ya soma rawa, ta fara laluben gefenta ko za ta jiyo Ahmad, amma ta ji wayan baya wajen. Ta sake firgita tana kalle-kalle amma ba ta ganin komai. Dariya ta fara jiyowa ana yi a cikin falo da muryan yara kafin na aka koma yi da muryar manya ana kusanto ta. Ƙanƙame kujera ta yi, jikinta na wani mugun rawa, ta ce, wayyo Allah na, Hassana, Husaina, Ahmad, takwara, takwarata, ku zo, ku zo ku ɗauke ni daga falon nan, za su hallaka ni. Wayyo Allah na. Dariya ta kuma ji an yi, aka maƙe murya aka ce, suwaye? Eh, suwaye? Hajiya Dada ta fashe da kuka tana faɗin, ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan ni tawa ta ƙare, ta faɗa tana kuka har da majan majina. Shikenan na shiga uku na. Wayyo Allah na, ku zo ku tattare ni. Ƙawarki ce aljana Basira, na zo mu gaisa. Aka faɗa da muryar yara ana dariya ƙasa ƙasa. Ku yi min rai bayan Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa ƙarya nake. Ban san wata Basira ba, labari aka taɓa bani shine ma na mayar da shi kaina. Ku yi min rai bayan Allah, kar ku ga bayana. Ta faɗa lokacin kuka take sosai, hankalinta ya tashi. Hannu ta ji ana zura mata a baya, ana sosa mata baya da farce, ta ji dogon numfashi, daga nan numfashinta ya tsaya cak. Tsayawar numfashinta daidai yake da dawowar wutar ɗakin. Taslim da take aikin tsokanarta ta kalli Dada da take kwance a some, ta fashe da dariyar da take ɓoyewa, ta zube a wajen tana dariya har da birgima a ƙasa. Ahmad da ya koma kan dining ya zauna, shi ma dariya yake sosai, rabon da ya dariya kamar ta lokacin shi kansa ya manta. Mima da ta shigo ta ga dukkaninsu suna dariya, bata kula da Dada da take a some ba, hankalinta gaba ɗaya ya karkata ga Ahmad da yake dariya wacce ta ƙara ƙara masa kyau. Jin gabanta yana faɗuwa ya saka ta yi saurin janye idanuwanta, hankalinta a kan Dada da take a baje a kan kujera. Da sauri ta yi wajenta tana faɗin, Taslim, me ya same ta? Kasa ba ta amsa Taslim ta yi saboda dariya. Mima za ta yi magana mutanen gidan suka fito suna tambayar abin da yake faruwa. A hankali Dada ta fara buɗe idanuwanta, ta sauke akan mutanen da ke zagaye da ita, kowa yana kallon ta. Taslim ce ta lura da farkawarta ta ce, la Dada, Dada ta tashi. Da sauri suka yo mata ca aka ana rige-rigen wajen yi mata sannu. Amma banda Ahmad wanda ke zaune kafa ɗaya kan ɗaya yana danna wayarsa, hankalinsa kwance, fuskarsa ɗauke da wani murmushi. Dada, lafiya kuwa? Ihunki kawai muka jiyo, muna fitowa muka ganki kwance a ƙasa. Allah ya sa Mima na kuka. Allah ya sa Mima na kusa, ita ce ma ta yi maza ma ta baki taimakon gaggawa. Amma a bayanan ta ta nuna akwai abin da ya firgita kin. In ji wannan ɗan banzan maƙaryacin, in ji wayyo Allah. Dada, lafiya kuwa? Ihunki kawai muka jiyo, muna fitowa muka ganki kwance a ƙasa. Allah ya sa Mima ma na kusa, ita ce ta yi maza maza ta baki taimakon gaggawa. Amma a bayanan da ta mana ta nuna mana akwai abin da ya firgita ki. In ji wani ɗan banzan maƙaryacin, ni ɗin Dada fa sunana, ba abun ma da ya isa ya firgita ne ya bani tsoro, duk mai nufi na ma da sharri wallahi ya je dan kanshi. Ta faɗa tana zara idanuwanta, wai ita ba abun da ya firgita ta. Cikin rashin ko in kula Ahmad ya ce, wannan kuma da aljana Basira kike. Abba, ya kamata a bar Dada ta huta. Ke Taslim, maza maza ka sha hasken nan. Haba wa, ai kanka ce kobo Dada ta birkita kowa da ke falon, ihu take tana rantse rantse wallahi ita ba abun da ya haɗa ta da aljana Basira.
Taslim ta yi dariya ta ce, "Ke ce fa kika ce aljana Basira ƙawar ke ce. Ƙarya kike min. Dama na jimawa da sanin ke da Ahmadu ba ƙaunata kuke ba." Ahmad ya ce, "To me aka yi miki kuma?" Da ta ce, "Ɗan jakar uba, dama na jima da sanin ba ƙaunata kake ba. Daga baka labari sai ka hau kai na ka zauna, ka hau kan labari ka zauna. Anya kai jika na ne ma kuwa? Domin babu yadda za a yi jika yi wa kakarsa haka." Mami ta kalli Taslim ta ce, "Ahmad, ya ishe ku haka." Ahmad ya kalli Taslim, ita ma ta kalle shi, suka yi wani dariya a tare. "Ku ɗauke ni daga nan, hallaka ni za su yi. Ku canja min wurin zama. Ku ɗauke ni, za su ga bayana." Abin da suka shirya kenan. Sai kuka share a idanuwan ƙawar aljana Basira. Ahmad da yake zaune ce, "Basira ce fa ta kawo miki ziyara fa." Ai bai gama rufe baki ba ta matse hannun Abba da na Abbi da suke kusa da ita ta ce, "Ku faɗa mata wasa nake, ni ban san wata aljana ba wallahi, dan Allah ya ƙyale ni, kar na mutu na barku." Ganin yadda ta ruɗe, Abba ya ce, "Ahmad, me haka? Kana ganin ta tsorace kake firgita ta? Ranka zai ɓaci wallahi." Mommy ta ce, "A bata magani ta sha, ta kwanta ko ta samu natsuwa." Da ta ce, "Kar ku bar ni na kwana ni kaɗai, don Allah, zuwa za su ɗauke ni. Kar ku bar ni, ni dai mu kwana a haka. Ta tsorata sosai fa Abi, kar a bar ta ita kaɗai." Mima ta faɗa tana kallon sa. Da ke da Taslim ku koma ɗakinta ku kwana tare. Duk abin da ya faru ki kira ni ki sanar da ni. Abba ya faɗa yana miƙewa, suka riƙe Dada aka shiga da ita ɓangaren da take a cikin gidan. Falon ya rage daga Taslim sai Mami da Mima da kuma Ahmad. Taslim ta ƙarasa kusa da Ahmad suka fara tafawa suna dariya. Mami ta ce, "Ahmad, me kuka yi wa Dada?" Ware idanuwa ya girgiza kai alaman shi babu komai. Tsaki Mami ta yi ta koma ciki, Ahmad ya bi bayanta don dama wajenta ya zo. Mami tana shiga fat ɗin, Ahmad ya biyo bayanta yana murmushi, ya same ta a zaune akan kujera, ya zube a kusa da ita, ya ɗora kansa a kafaɗarta. Tun zure masa kai ta ce, "Kai da Taslim ba kwa kyautawa Dada fa." You know Mami, tsohuwar nan muguwar matsoraciya ce, sai cika baki. Nan ta same ni fa ta ce min wai tana da wata ƙawa aljana Basira. Dan fa kawai fa na ce ta daina fa kallon horror film da daddare. Shikenan ta fara bani wannan labarin. Solar ya ɗauke, duk abin da ta faɗa a kunnen pap shine fa ta ƙure ƙaryarta. Mami ta yi dariya ta ce, "A gabanta, a gabanka ta soma kenan." Ahmad ya ce, "Ina kallon ta, ni ce ma na ce ta ce ba ta tsoron, ba ta ce ba ta tsoron aljanu ba. Ballantana kuma horror film." Mami ta yi dariya ita ma ta ce, "Ka daina, kaga tsohuwa ce. Sai a irin haka kaga in ya zo da tsautsayi sai zuciyar ta ya buga." Dariya ya kuma ya ce, "Mami, ba wannan ba, akwai maganar da nake so mu yi." Mami ta ce, "Ina jin ka, autan mami. Allah ya sa matar aure ka samu." Turo baki ya tsine fuska kana ya ce, "Mami, akwai wata yarinya Husna, mun haɗu da ita kusan 2 months ago. Ta saurari wa'azin da aka gabatar akan masu aikata saɓon Allah, sai ta ji tsoron za ta je ta zo ofis ɗina direct ta ce min wai tana so ta daina abin da take yi, amma ta kasa. Mami, she is too young. I think ba za ta wuce mate ɗin that girl ba. Muka yi a lokacin. Ta ce ta wai tana so ta daina, amma sai ta gudu. Sai na share, ban kuma ma bi ta kanta ba, na ci gaba da abun da yake a gabana. After kaman 2 days sai ta dawo, bana nan, ta nemi ta ganni, aka ce ina cleaning, ta bi ni can. Ta zo tana kuka akan na taimaka mata ta daina, ba ta so in taimake ta ta daina wannan abun da take. Na dinga tambayar ta, tana bani amsa, tana min kuka. Na ce to ta koma garin su, ta bani address nata, zan zo har garin. Muna da branch na Islamiyya, za a saka ta. In ma babu, za a nema mata wani, ta bani, ta kuma bani namban ta ta tafi. Mami, tun daga ranar ban sake ganin ta ba, ni kuma ma sai Allah ya sanya min son taimakonta a zuciyata. Ban taba jin haka akan duk wacce na taimaka ma ba sai ita. I don't know why, ban san ta ba, gashi bana da nambanta na kawar. Gashi ni na riga na kawar da nambanta, bana da shi. Na haka dai har na kawar da tunaninta, but always dai tana raina mami. Sai ta kuma zuwa, na dinga mata faɗa akan rashin dawowarta, ta dinga bani haƙuri. Na ce ina so mu je mu ga iyayenta, ta ce min to gobe sai mu je Kaduna. Mami, daga ranar sai ta kuma guduwa. In short, muka kamu muka kuma haɗuwa da sai na shiga cikin rayuwarta. Ina so na taimaka mata, muka je har Kaduna ɗazu aka mata komai na rijista.
Ta shiga Islamiyya, but kin san problems ɗin, Mami? Mami da take jinsa ta girgiza kai alaman a'a. Ya ce yarinyar kamar ana forcing nata ne akan ta yi, amma zuciyarta baya so. Sai dan dai babu yadda za ta yi ne. Dan marainiya ce, marainiya ce, mamanta ta riga ta rasu, mahaifinta kaɗai shi ya saura. Mami ta ce, to waye yake forcing ɗin nata? Ya ce, I don't know, Mami. In aka tambaye ta ba ta iya bada amsa. Ina so na taimaka mata na cire ta daga abin da take yi because ita bata ɗauke shi sana'a ba. Matsalar kawai dai bata mayar da hankalinta akan rayuwa ba. To kai ma ba sai ka ƙyale ta ba? Ba zan iya ba, Mami, ina jin ta kamar ma Taslim. Mami ta ce a hankali za ka bi lamarin, za ka fahimci ko waye ma yake tilasta ta ɗin. Ita ce yarinyar da Mima take magana ɗazu? Ɗaga kai yayi alaman eh. Mami ta ce me alaƙar ku da ita? Shiru yayi yana kallon ta kafin ya ce kamar dai ita tana so na, Mami. But ni dai ba son ta nake ba, ina son na taimake ta ne. Ina jin ta kamar Taslim. Murmushi Mami ta yi ta ce ka dai dinga ja baya da ita, Ahmad. Irinsu ba abun yarda ba ne, sun fi ka iya acting. Daga kai yayi alaman to kafin nan ya miƙe ya ce Mami, good night. Ya sunkuya ya mata kiss a kumatu ya fice yana dariya, ita ma dariya take tun tana nuna masa ba ta so har ma ta gaji ma ta daina domin ya riga da ya saba. Hajiya Aishatu wato Dada 'yar asalin garin Kano ce, aure a Kano aka yi mata. Ta auri mijinta Suleiman Zanna, suka haifi yaransu guda uku kafin nan ya rasu ya barta da su lokacin mazan sun fara girma. Abdulsamad shine wato Abba, sai Abdulhamid Abi kenan, sai ƙanwarsu Laila. Abba da Abi ma'aikata ne kuma 'yan kasuwa ne, sun tara dukiya sosai tun kafin su a lokaci ɗaya suka haɗu da matansu 'yan biyu, Hassana da Husaina, a garin Kano. Kasancewar su ma tazarar shekara guda ce a tsakaninsu, hakan ya sanya ba a bambance babba a cikinsu ba. Ko in ce ba a bambance babba. Hassana Momi kenan tana da yara guda huɗu, Suleiman wanda ya kasance babba a gidan gaba ɗaya, sai Bello, sai Lubna, sannan autanta Ahmad. Kusan duk tare suke haihuwa da Mami, ita kuma tana da Mustapha wanda ya kasance sa'a ga Suleiman, sai Dadi mai sunan Abba kenan, sannan Mima, sai Taslim. Abi ya yi zaman Kano kafin shi ma ya tarkata ya koma garin Abuja. Suna zaune a babban gida, kowanne akwai ɓangarensa amma duka tare suke saboda suna da zumunci sosai. Ƙanwarsu Laila a Katsina take aure, sai lokaci zuwa lokaci take zuwa musu. Dukkan 'ya'yansu a cikin gidan suke gini suka zauna, kowanne akwai ƙofar da zai shiga cikin gida. Hakan ya sanya gidan ya kasance babba tun daga waje. Dukkanin gidan ma'aikatan gwamnati ne, hatta Lubuna lauya ce mai zaman kanta. Hakan ya saka dukkaninsu 'yan boko ne, magana ta Hausa ma sai sun ga dama za su yi a cikin gidan. Gidansu gida ne na nishaɗi da barkwanci, ba sa faɗa kuma suna ƙaunar junansu sosai ma kuwa ba kaɗan ba. Ahmad likita ne a ɓangaren abun da ya shafi mata, sannan ya ƙware wajen neman sinadarin haɗa magunguna. Allah kuma ya bashi wannan baiwar, in dai ya haɗa da wuya ba a yi amfani da shi ba. Ƙasar Amerika a can ya yi karatu, sun so su riƙe shi amma ya ce shi a'a, a ƙasarsa zai zauna ya yi aiki. Ya jima yana karatu, ya kwashe shekara 10 a can, sai ya zo, sai dai in ka kalli ya zo Najeriya to ya zo hutu, sannan ya dawo gida da ya ƙare ya dawo gida gaba ɗaya. Tare suke komai da Umar da ya kasance babban abokinsa tun suna yara suke abota. Tun a makarantar firamare suka haɗu, jininsu ya zo ɗaya, shikenan suke tare komai nasu. Har girma ma suka tafi makaranta duk a tare. A lokacin da ya dawo Mima karatu ya miƙa a ɓangaren likitanci ita ma, wanda ya kasance burinta a lokacin ne aka yi maganar aurenta da Habib. Kowa ya san dama tun Mima na ƙarama ba sa shiri saboda kasancewarta fitinanniya ga faɗa, shi yasa ko kallonta baya yi. Taslim ce kawai tashi domin ita ce 'yar gaban goshi. Ahmad mutumin kirki ne, kowa ya sani, yana da fara'a da son yara da kuma son mutane. Duka jikokin gidansu in suka zo a wajensa suke zuwa don shine nasu. Haka Taslim ma kowa nata shine, sun shaƙu da ita sosai. Yana shiri da kowa banda Mima a gida, don sai su kwashe sati 2 kallo ma bai haɗa su ba, don shi baya son ihu, baya son rashin kunya. Yana da kafiya, haka yana da naci akan duk abun da ya saka kanshi sai ya ga abun da ya ture wa buzu naɗi. Abu kaɗan baya hana shi yin abun da ya niyya. Bayan dawowarsa ne aka yi ta yawaita cases na fyaɗe. Hakan ya sa ya sake buɗe foundation mai suna Say No to Rape Foundation ƙarƙashin jagorancin Aunty Lubuna.
Ahmad tun farkonsa mai son ya taimaka wa mutane ne, yana son kuma abun da ya shafi addini. Hakan ya saka shi kansa neman ilimin addini yake har gobe. Cikin lokaci kaɗan foundation ta fara aiki. In dai aka samu kes na fyaɗe aka kai musu, tabbas sai Anti Lubuna ta tsaya tsayin daka wajen ganin an yi wa wanda ya aikata hukunci, an kuma ci tararsa yadda ya kamata. Cikin ƙaramin lokaci foundation ta yi suna, hakan ya saka shi faɗaɗa ta inda ake ware rana a shiga TV da rediyo a dinga wa'azi mai ratsa jiki akan saɓawa Allah, akan abun da ya shafi zina, luwaɗi, maɗigo da ma istimina'i, akan sanar ga wacce ta ɗauki karuwanci sana'a ko rashin ya sanya ta a wannan hali, to ta zo ofis ɗin da yake hannun Anti Lubuna ta yi bayani, insha Allah za a taimaka mata. To, duka duka a nan wurin zan dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Allah ya sa ba ku yi fushi da ni ba. Duk da ma ni naku ne, na sani kuna ƙaunata, ba kwa fushi da ni da araha, amma fa a hakan ban ƙi in har na yi ba daidai ba ku sanar da ni, domin haka shine amfanin zamantakewa. Ko ku yi tambaya domin in sanar da ku dalilin aikata hakan, wataƙila za ku fahimci dalilina na aikata haka, sai kasance wato dalilina ya fi naku, ko kuma ku sa in sauka daga wancan turba ɗin ɗauka naku, domin dai naku wataƙila ya fi wanda ni nake kai.